Ciwon koda, kwanan nan Turawa sun yi bincike, sun gano daga cikin waɗanda suka fi yawan cutan koda, sun ce sun gano mata sun fi maza yawan kamuwa da cutan koda. An tambaye su me dalili, suka ce daga cikin dalilin da suka yi bincike shine dukkan matan da take yawan shafa mai wanda zai sa fatanta ya yi fari ko ta yi haske, wannan chemical ɗin da yake ƙona fatan ya sa ta yi haske yana huda cikin jikinta. Idan ya huda ya bi hanyar jini, inda ya fi taruwa yake illa shine ƙoda. To duk matan da take shafe-shafe, wannan chemical in ya bi hanyar jini ya shiga jikinta yana illa ma ƙodarta. Ana ce shine koda? Rein. Ha? Koda shine rein.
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 Yawa. Faransanci. Da Hausa a ce gilbe.
Da Hausa ce?
Gilbe.
A wannan dai ba Hausa ba ne.
Hausa.
A gilbe.
Gilbe.
To, ani ban taba ji ba ma sai yau.
Hausa mu.
Gilbe.
Gilbe.
To, iko Allah. To, gilbe. Sannan na biyu, an gano mutumin da shi ma yake yawan shaye-shayen magunguna tana iya taɓa ƙodarsa. Sannan kuma bayan nan an gano cutar ƙoda wani lokacin akan samu jarabawa tsakuwa ta tsaya a ƙoda. To wannan wasu daga cikin mutanen kirki sun gano bi tajruba a babin bincike, domin ko maganan hanta da muka yi, mun yi magana ne akan bincike na mutanen kirki. Shi ma sun gano cewa ita ƙoda ana amfani da ruwan kwakwa wajen shansa a wuni su uku, da izinin Allah yana fitar da tsakuwan koda ba tare da tashin hankali ba. Sannan kuma wasu suna gani yawan cin mangwaro shi ma yana taimakawa wajen narkar da ita ko fitsarar da ita, domin abin da wasu suke cewa tsakuwar koda ba ta narkewa, sai dai a fitsarar da ita ko Allah ya fitar da ita. Sannan kuma bayan nan Ibn Baida yana da fahimtar cewa haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu suna iya taimakawa mai ɓangaren ƙoda wajen samun waraka. Idan mutum ya samo yansun, ya samo si'itir, ya samo kuzbara, ya samo habbatu sauda, ya haɗa su waje ɗaya yana tafasa su yana sha kamar yadda ake shan shayi, ita ma da izinin Allah ana samun waraka. Sannan shi kansa magana na ƙoda, mutumin da ya dage yana shan man na'ana a cikin ruwan zafi, mant a cikin ruwan zafi, amma kafin ya ci, kafin ya sha, sai ya sami 'ya'yan zaitun wuturi sai ya karya da shi, sai kuma ya samu mant a cikin ruwan zafi ya zuba zuma kaɗan ya karya da shi. To wannan tana maganin tsakuwar ƙoda, kuma tana magani na asalin cuta na tsakuwar da yake ciki. Ban san sunan da kuke cewa tsakuwar ciki ba anan. Mu a can muna cewa appendix. Ha? Appendicit. To in mutum yana wannan ma yana taimakawa. Sannan sai masu ɓangaren abin da ya shafi amradu sukar, abin da ya shafi diabetes, mutanen Saudiya babu abin da suka fi amfani da shi mafi tasiri akan cutar diabetes kamar ƙishir ruman.
Ƙishir ruman, bayan maganin da yake akan cutar diabetes, daga cikin fawa'id nasa hatta cuta na ƙurha, shine ulcer da kuke faɗa, tana yi. Shine ulcer?
Ulcer ko estomac.
Estoma. To ita ƙishir ruman, mai cutan diabetes ya zai amfani da ita? Suka ce dai samu babban cokali a cikin madara, ko kuma zai samu asalin cikin cokali a cikin ruwan zafi ko madara yana sha.